قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور من عند ربي مبين للحق ذا الكتاب.
Akwai lokacin da Malam Albani ya ba mu labari, yake cewa ko wani abokin shi, abokin nan nashi kullum sai ya mafarki ya ga annabi kullum, sai dai bai kwanta bacci ba. Kuma in ya zo ya gaya malam irin mafarkin da ya yi, sai malam ya auna da shama'il muhammadiyya, sai ga exactly kuma annabin ne. Ana nan wannan aboki na Malam Albani sai ya zo sai ya gaya malam cewa yanzu sai ya sati bai mafarkin ba. Sai malam sai ya ce, kash, rage sajenka da kai shi ya fi maka da wannan matsalan. Sai mutumin sai ya bar sajen ya koma yadda yake ya fito, sai kuma yana mafarkin annabin kullum. Ran nan kawai sai je sai cire sajen ma duka, kawai sai koma yana mafarki, sai a ce mashi ai ga annabi can, sai ga wulƙitawan shi ba zai gan shi ba. Ana nan kawai sai koma kuma gemun ma da ya saura sai ya datse shi, sai aka daina nuna mashi ma inda annabin ya wulƙita ɗin. Don Allah idan ke ce za ki yadda kin gane cewa aikinki mai kyau ne kuma annabi na sha'awan wannan gemun, za ki yadda ki cire shi? Amma Allah haka mutumin ne ya cire gemun nan, kuma aka yi haƙura shi dai daina mafarkin annabin ya yadda. Yanzu ya koma ya bar gemun, ya koma ya ci gaba da mafarkin. Kun ga dai malam baya nan, ballantana mu tambaye shi. An gane wannan? Kuma na sha ina gaya wa mutane, kun ga mutum ma na raye kai mai ƙarya, hadarin shi na da yawa, ballantana a ce ya kwanta ya mutu, don ba inda za ka gan shi ka roƙe shi ya gafarta maka. Allah ya kiyaye. To mafarkin Dajjal. Mala ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala. Ibn Umar ya ce annabi ya ce bainama ana na'imun. Annabi ya ce wata rana ne ina kwance ina bacci, ra'aytuni atufu bil ka'abati, sai na ga a cikin baccin gani ina tsawafi a Ka'aba. Fa'iza rajulun Adamu, sai ga wani mutum wanda yake Adam. Adam ba na suna ba, Adam na kala. Kun gane? Adam shine mutum ne ja, amma kuma yana da sirkin me? Sirkin baki. Shi ya fi wankan tarwaɗa, amma kuma ba jan mutum ba ne, ba farin mutum ba ne, ja ne amma mai sirkin me? Mai sirkin baki shine Adam. Za ki gane wannan idan kika kalli alkama. Ita alkama ba fara ba ce, alkama ba ja ba ce, alkama ja ce da ke da sirkin mai baki a cikinta. Sabitu sha'ari, wanda yana da zara-zaran gashin kai haka, gashin shi ba mai nannaɗewa ba ne. Baina rajulaini, wannan mutumin yana tsakanin mutum biyu, yantifu ra'asuhu ma'an, kan shi na dala na tsagar da ruwa. Faƙultu, sai na ce, man haza, wannan mutumin waye shi? Ƙalu, sai suka ce su waɗanda suke tafiya tare da shi ɗin, hazabnu Maryam, ai wannan shine ɗan Maryam, Isa kenan. Summa zahabtu altafitu, sai na tafi in waiga, fa'iza rajulun akhar. Kun sa annabi ya gan shi, sai zai ƙara waigawa ya gan shi, yana waiga sai ga kuma ga wani mutum ba wancan ba a wajen. Kun sa akwai irin wannan ku? Kaga mutum baka sai an ce wane kenan, za ka buƙaci kai me? Ƙara waigawa. To annabi yana waigawa sai ga wani mutum ne ba wancan da ya gani a farko ba. Rajul ahmar, shi kuma wannan mutumin jajir ne, jasimun, ɗan tuliki haka. Mun gano wannan da kyau ko? Shi wannan ɗan tulikin sai Allah ya kai mu gobe za mu karanta shi mu ji shi. Ana mai isharar lokaci ya ƙure. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور.
Albishirin ku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka ƙirƙire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.